Ya ce dan bai yi biyayya ba. Allah ya ce wa in jahadaka, in suka yi ƙoƙarin tirsasa ka, ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma. To kuma kada wannan kalmar fala tudihuma ta ja hankalinka ka ce to daga yau ma ni na daina ma biyayya, ba zan ƙara girmama shi ba, in ya aike ni ba zan je ba. A'a, sai Allah ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, ka zauna da su a duniya cikin kyautatawa. In babanka bai da aure, yi masa aure. Bai da gida, kana da ikon ka gina masa gida, gina masa gida. Baya da sutura, sallah ta yi ko sallah ba ta yi ba, ɗinka masa riga mai tsada, ka ɗinka wa baba. Kar ka je ka sayo wa matanka 'yar Holland, 'yar Ingila, 'yar Cote d'Ivoire, amma ka je ka sayo masa ya suna 'yar kwari. Ka je ka sayo babanka 'yar kwari. Ka saya wa kanka gezna, ka saya wa babanka shadda mai koɗewa. Eh? To ishirin ka maraya. Kaga ka fifita kanka ko matarka akan babarka ko akan mahaifinka. To ba a yin haka. Duk kai ko kafiri ne baban baya sallah, gunki yake bautawa.
Tashi ka yi.
In ya aike ka je ka, sai fa in ya ce da kai je ka ɗauko min gunki, ko ya ce je ka siyo min giya, ko ya sa ka wani abin da yake saɓon Allah ne, to a nan kar ka je. Amma a matsayinsa na ubanka gashi kuma mushriki ne yana bautar gumaka, kayansa sun yi datti, karɓa ka wanke masa. Ka je ka yi noma, ka sha wahala, ka kawo masa abinci, yana zaune. Ko da kwa in ya ci ya ƙoshi zai je ya sha giya, ina ruwanka? Kai aikin ka kake wanda Allah ya sa. Allah ya ce ka zauna da shi cikin kyautatawa a duniya. Asma ta gaya wa manzon Allah, ta ce ya Rasulullahi, babata ta zo ta ziyarce ni, wa hiya raghiba, kuma na ga alama ta ziyarce ni, na lura tana cikin buƙata, tana neman taimako. Ya Rasulullahi, na iya sadar da zumunci na gare ta? Yace ƙwarai kuwa. Babar ta a lokacin da mushrika ce, amma ta zo ta ziyarci yarta, kuma yarta gane cewar baban nan tawa tana cikin buƙata, tana cikin haja, tana buƙatar a taimaka mata ko da abinci ko da sutura ko da 'yan kuɗi da makamantansu. Annabi ya ce taimaka mata, babu ruwanki da halin da ke cikin abin nan, ki yi biyayya ga babaki, kyauta mata, ki ba ta abin da kike ganin za ta faranta mata. Saboda haka 'yan uwana, mu gyara wannan kuskuren. Idan za mu wato ainihin tarbiyyanci 'ya'yanmu, mu fara dasa musu girman Allah. Yanzu kun ga kokawa ake yi tsakanin mu da 'yan social media. Tashoshi suna nan bila adadin, abin da ba ka tsammanin yana faruwa. Mace za ka gani bahaushiya, bahaushiya ta faɗi sunanta irin na musulmi, wataƙila ma ta ce ita 'yar birnin Kano ce, amma ta buɗe tasha tana faɗin idan ka zo mace da ina da ina ake taɓa mata ta ji daɗi, yaya ake yi in za a yi kwanta, yaya ake yin kaza, yaya ake yin kaza. Ba kunya, ba tsoron Allah. Da can arna ne suke wannan, sun halatta wa kansu irin wannan ɓannar. To yanzu aka zo da yarenka na Hausa, kuma ga yaro da sha'awa-sha'awai, ga saurayi da kalle-kalle. To idan ka dasa masa girman Allah, ka cusa masa tsoron Allah, kuma ka zama masa abin koyi, wallahi ko ya kulle ɗaki daga shi sai wayarsa, ba zai iya kallon abin da ya san Allah zai tsine masa albarka in ya kalla. Akwai lokacin da baka kusa, amma ka dasa masa, in ni ba na kusa to Allah yana nan. Ku duba baiwar Allah nan wadda Sayyidina Umar ya sa ɗansa Hafsu ya auri ‘yarta. Zuwa ya yi, wato ya Sai ya ji ana tattaunawa tsakanin wata uwa da ‘yarta. Uwa tana sai da nono, sai ta ce da ‘yarta, tun da yanzu za ki tafi tallan nono, nonon nan ki ƙara masa ruwa don ya ƙara yawa mu samu kuɗi mai yawa. Yarinya ta ce, a'a baba, wannan fa Amirul Muminin Umar ya hana yin haka. Ki kaji sha sha sha. To Amirul Muminin Umar yanzu yana ganin mu ne? Ta ce baya ganin mu, amma Ubangijinsa yana ganin mu. Wannan ne Umar ya ji, ya sa masa sha'awar wannan yarinyar ya kamata ya haɗa zuri'a da gidansu. Ya ɗauko, ya zo ya roƙi aurenta, ya aura ma ɗansa Hafsu. Domin me? Domin ya sami tarbiyyar da ke tare da wannan yarinyar. Idan ka duba Ghamidiyya, ta je ta yi zina, ba wanda ya ganta, ta zo ta kawo kanta da kanta saboda ɗan sandan a jikinta yake. Ba wai a titi ne ɗan sanda ya ganta ya kamo ta ba, ɗan sandan da ke tare da ita ne ya kamo ta, ya kawo ta gaban manzon Allah. Annabi ya riƙa tambaya, wannan ko tana da ɗan taɓin hankali ne, ko ta ma san abin da ake nufi da zina kuwa? Annabi ta ya tabbatar mata, ya Rasulullahi, kar ka tsammaci ni kamar Ma'iz ce. Ta ce a halin yanzu ma ina da ciki kuma na zina. Da shi kenan, tunda kin tabbatar da kina ciki na zina, je ki in kin haihu ki zo sai a miki abin nan. Ta tafi, tana haihuwa ta dawo, ta matsu a zartar da hukuncin Allah a kanta, kuma ta san hukuncin. Ɗan sandanta ne ya kawo ta, wanda babanta da babata suka liƙa mata a jikinta, a zuciyarta. Ta zo, annabi ya ce, to yanzu in an jefe ki, wannan yaron wa zai bashi mama ya sha, wa zai kula da shi? Ki je idan yaron ya kin yaye shi ya fara cin abinci, ko babu ke yana da yadda zai ci gaba da cin abinci, sai ki dawo. Yaro ya tana yaye yaro, dan ma kar ta zo a sake mayar da ita, sai ta ɗan gutsuro gurasa ta ba yaron. Ya zo gaban manzon Allah yana cin gurasa, ce ya Rasulullahi, na yaye shi, ya wadatu ga barin nono, ka gani, ka gani da idanka, gashi nan yana cin gurasa, ka gani. Ba kamo ta aka yi ba, ba ɗauro ta aka yi ba. To ka yi ƙoƙari ka dasa wa ɗanka ɗan sandan da zai hana shi kalle-kallen da Allah ya hana, ya hana shi zuwa gurin da Allah ya hana. ‘Ya'yanmu suna zuwa su je su yi karatu a ƙasashen waje. Idan ka rina shi da aƙida, wallahi hankalinka ya kwanta, ba zai saki layin da ka ɗora shi. Amma idan kawai girman ka ka bashi, ka gaya masa waye kai, da darajar iyaye, da girman iyaye, da wajabcin biyayya ga iyaye, da haƙoƙin iyaye, su kai ta gaya masa, to ai baka can, shi yana wata ƙasa, kai kana wata ƙasa, ya je wani gurin da baya ganin ka, sai ya yi abin da ya ga dama tunda baka gani. Amma da zaran ka nuna masa idan ni ba na ganin ka, Allah yana ganin ka. Shi yasa idan kana son kai saɓo, kuma kana son kar wanda ya ganka, dan kar ya zo ya ba da shaida gaban Allah, to ga shawara zan baka. Idan za ka je gurin da za ka yi saɓon, na farko dai ka cire fatar jikinka gaba ɗayanta, don wallahi in ka je da ita sai ta ba da shaida ranar alkiyama. Kar ka je da ƙafarka, ka yanyanke ƙafafuwanka ka je. Kar ka wai ka kulle ɗaki, in dai da ƙafar, in dai akwai hannu, in dai akwai fata, yau mata shahadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibuna. Fata jikinka wallahi sai ta ba da shaida. Ya yi aikata kaza a rana kaza, a guri kaza, a lokaci kaza. Hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Saboda haka ƴan uwana, ba zan tsawaita ba, amma ina kiran kowane uba ya je ya ɗauko waɗannan ayoyi na farko farkon suratul Luqman, suratul Luqman, ya yi ƙoƙari ya fahimce su. Kowane uba ya je ya zauna ya ringa, ya je wajen malami ya koya masa abin da ke Ƙoshe cikin waɗannan ayoyi na tarbiyya za ka ga har tafiya, har magana, har dariya, har magana in za ka yi, tafiya in za ka yi, komai ayoyin nan sun tsara maka yaya ake yi bisa umarnin Allah, bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka ina kira gare mu ɗan uwana, lalle mu ba wa tarbiyya da malaman nan suka koyar da mu muhimmancin gaske. Wannan yara amana ce. Kun ji dai malam ya karanto mana aya ta 6 cikin suratul Tahrim cewa mu yi ƙoƙari mu hana ƴaƴanmu su shiga wuta, mu ma mu hana kanmu shiga wuta. Ta yaya? Ta tarbiyya. Tarbiyya ɗan uwa. Saboda haka yana daga cikin tarbiyya koya wa ɗanka magana, koya wa ɗanka tsafta, koya wa ɗanka tashi ya tafi masallaci, koya wa ɗanka kula da abin da zai masa amfani da ƙauracewa abin da zai cutar da shi.
Bai nuna agogo ba.
Duk wannan shine ainihin wato tarbiyya. Amma duk kafin wannan, sanar da shi wane ne ubangijinsa, wane ne annabinsa, yaya ake bin wannan annabin, yaya ake ƙauna.
Na taɓa agogo.
Yanzu kun ga duk 'yan bid'a abin da suke dasa wa 'ya'yansu, ƙaunar annabi, ƙaunar annabi, ƙaunar annabi.
Kuma kaga an taɓa.
Ƙaunar annabi abu ne mai kyau, babbar ibada ce wanda duk bai san manzon Allah baya da rabo a musulunci gaba ɗaya. Amma idan mun koya wa 'ya'yanmu san annabi, to mu nuna musu kuma bin annabi. San annabi ba kamar san kada zama kamar san raƙuman yara. Ya zama na kana san sa amma baka abin sa. In ya hana baka hannuwa, in ya ce ayi baka yi, kana kyamar abin da ya ce ayi. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ta'sil ilaha thumma taz'umu waddahu, hadha la amru llahi minka ajib. Abin mamaki ne kana da'awar kana son Allah amma baka bin Allah. Kana da'awar kana son manzan Allah amma in ya ba da umarni baka bi, in ya hana baka hannu. To wannan ba daidai ba ne yan uwa. Izalatul bid'a wa iqamatus sunna, mai yadda Malam Muhammad Sani ya mata addu'a, wallahi ta cancanta. Sanadiyar wannan ƙungiya yau ka zama duk ɗan wannan ƙungiya bai da wani gari ko guda ɗaya a faɗin Najeriya inda zai je ya zama baƙo. Wallahi duk inda ka je, in dai akwai mutane a garin, mota ka ta lalace ko dare ya yi maka, kai niyya za kwana a garin, ce ne a kai ka masallacin yan izala.
Allahu akbar.
Kana zuwa ba a san garinku ba, ka ce ai kai ne wane. Dama idan kai malamin su ne sun san ka, ai ga malam wane ya zo, sai ga wannan ya kawo fura, wannan ya kawo tuwo, wannan ya ba da masauki, a kula da kai fiye da yadda ake kula da kai a garin. Saboda ƙungiyar ta haɗa zumunci. Ko iya wannan ƙungiyar nan ta yi, alhamdulillah. Da haka yan uwana musulmi, ba zan so in tsawaita ba. Ina kiran mu wannan darussa kada mu bar su a nan gurin, mu ɗauke su mu ɗora akan inda aka wato ainihin aka tsaya. Mu nemi ƙarin bayani akan waɗannan ayoyi da sauran bayanan da malamai suka yi mana na wannan al'amari. ‘Ya'ya yau, ‘yan uwa, tarbiyya ta zama haɗari. Tarbiyya a tsakankanin matasa, an ƙwace mana matasanmu. ‘Yan wasan kwaikwayo sun ƙwace, ‘yan social media sun ƙwace. Ga su nan kuna kallon abin da yake faruwa. Duk wannan nafin da kake ji da wanda malam ya mana magana, wallahi asalinsa yawan kallon fina-finai, yawan kallon MBC. Kullum kana ganin yadda ake kashe mutane, yadda kwanan nan kuna kallon wani yaro, yaro ɗan ƙarami bai fi wannan ba, a America. Me ka fi so in ka girma? Ya ce kashe mutane. Ba wani kwane-kwane. Ka san shi bature kamar ba are yake. Shi ɗan gaskiya da gaskiya ne, bai wani kwane-kwane. Ya ce shi abin da yake so ya girma ya riƙa kashe mutane. Saboda yana gani duk wanda yake yana kashe mutane da yawa sai a ce shi ne jarumi, duk ya kashe su. Sai a zama na shi ake so a haska, Shine actor, shine wane ne, shine babban jarumin. Shi yasa ma za ka ga sunayen waɗannan jarumai, jaruma, jarumi, ana sa a nuna maka waɗannan, wannan wanda ya iya rawan nan, wanda ya iya kalmomin nan na batsa, wannan wanda iya shigan nan ta fitsara, ita ce jaruma da ya kamata a yi koyi da ita. Mu tausaya wa kanmu in muna son Allah ya tausaya mana. Eh, Allah baya tausaya mana sai idan mu mun tausaya kanmu. Ya Allah, ka tausaya mana. Yan uwa, mun zo a daidai wani lokaci da aka yi wasu manya-manyan rashe-rashe guda biyu. Ɗaya ya ɗan kwana biyu da yi, ɗaya kuma kwanan nan aka yi. Girma hakimi da ya gabata, Alhaji Wada Waziri, Allah ya masa rahama. Lokacin da yake raye, dukkan kunan wanda suka san mu'amala da ke gudana tsakaninsa da wannan ƙungiya ya san masoyin mu, mai kulawa da mu, mai ƙarfafa mu. Wallahi ya yi niyyar ya ɗora mu akan wani tsari wanda daga shi har abada ba mu ƙara neman taimako a gurin wani.
Allahu akbar.
Sakacin da aka samu wato daga ɓangaren mu ne, tun da muna da shugabanci. Amma ya yi niyyar ya mana wani tsari da za mu zo mu dinga da'awa ba zuwa gidan wani ko mai mulki ko mai kuɗi ko kowaye mu je muna neman taimako. Ya so ya ɗora mu akan wannan tsari. Amma dai wa mata sha'una illa an yasha Allah. Mu muka yi ladabi, muka ce to wannan tsari uwar ƙungiyar mu ta ƙasa tana da tsarin da ta ƙirƙiro irin wannan, ba daidai ba ne mu mu zo nan Kano mu ƙwace mata. Allah ya saka wa shugaban ƙungiya da ya gabata, wanda shi ne ya mana jagoranci, muka je wajensa ya kuma tura mu inda ya kamata domin wannan tsari ya tabbata. Amma dai tun lokacin da abin ya fita daga hannunmu, ba mu san abin da ya kawo ɗan cikas ba, har Allah ya karɓi ransa ba a kai ga cimma wannan buri ba. Amma dai shi kam ya yi bakin ƙoƙarinsa. Bawan Allah nan ya nuna mana iya ƙauna, kuma alhamdulillahi sai wani maƙaunacin namu ya gaje shi, shi ma ya ja mu a jika. Babu abin da za mu je muna son a taimaka mana don a yi wannan da'awar sai ya yi iya abin da zai iya yi. Tunda mu ba za mu je masa da son zuciya ba, dama ba saboda yin abubuwa da muna bin son zuciya da yanzu tuni an gama da mu. Yadda a Ɗanbatta, iya Ɗanbatta za ka iya ƙididdige duk Ɗanbatta gaba ɗaya, ba garin ba, local government ɗin gabaki ɗaya. Mun kai lokacin da ahalus sunnan cikin local government ɗin ba su kai mutanen da ke cikin masallacin nan gaba ɗayan mu nan. Sauran duka kamar abokan faɗa ne, amma wanda kuke faɗa da shi, ƙila da kai ma faɗa ake da kai, ƙila ke ma da kina cikin masu faɗa da mu. Yau gashi muna tare a guri ɗaya, muna sauraron wa'azi, muna yi wa junanmu wa'azi. To yan uwa, la in shakartu la azidannakum. Idan muka gode wa Allah wannan ni'ima, muna sa ran Allah ya ƙara mana, ya ƙara mana har mu wuce yadda muke gani a halin yanzu. Ya Allah, ka ƙara mana ni'ima. Ga kuma ana cikin wannan sai kuma gashi sarkin bai wanda ya gaje karan jiya, ya gaje yake ganin yau, gashi Allah ya karɓe shi. Muna fata tsawon lokacin da Allah ya bashi, Allah Ubangiji, Allah ya sa ya amfana, Allah ya sa ya masa amfani a kabarinsa, ya tara ayyukan lada waɗanda za su zame masa alkhairin duniya da lahira. Nan duniya ya bar yabo, lahira kuma ya samu gafara. Allah ka gafarta masa dukkanin kurakurai.
Allah shine shaida. Shi sa sai na Abokan idan aka koda shi, aka yabe shi, aka yabe shi, sai ce: "Allahumma ghfir li ma la ya'lamu wa la tu'akhidhni bima yaqulun waj'alni khairan mimma yazunnun." Allah, ina roƙonka, waɗannan mutane da ke yabona, Allah, abubuwan da ba sani ba na kurakurai na, Allah ka ɓoye su kuma ka gafarta mu. Kuma wannan yabo da suke ce mu ni ne kaza, ni ne kaza, Allah ka sanya a wajenka in zama ma fiye da yadda suke zaton nawa. Sannan Allah, kar ka kama ni da laifin wannan koɗa ni da ake. Allah, ba ni ne na ci a koɗa ni ba. Allah, koɗawa ka ita ce koɗawa. Allah ya koɗa mu gaba ɗaya.